Lauje cikin naɗi, wannan maganar abar dubawa ce fa, ya kamata a yi magana ta hankali. Shin ba a buga kuɗi ba ne? Rinawa aka yi? In kuma an buga kuɗin, mai yasa suke koɗewa? Shin ba a yi musu ingancin aiki ba ne duk da maƙudan kuɗaɗen da aka bawa babban bankin ƙasa? Don billahil azim na jarraba na gani, in dai ka sa ruwa a jikin auduga ka goge, kalar su tana fita. Sannan mai yasa ba su wadata ba a hannun jama'ar ƙasa duk da wa'adin da aka ɗauka na wannan aiki? Lallai wannan magana ta Honorable Gudaji Kazaure abu ne da ya kamata a ce an duba kuma an wayar mana da kai, domin muna da haƙƙi akan dukiyar ƙasarmu, mu ji ta ina aka kashe ta, mai aka yi da ita, ba wai mu zura ido wasu tsirarun mutane suna azurta kansu da iyalansu da kuɗinmu ba. A kira gwamnan babban banki a gurfanar da shi a gaban majalisa ya ba da ba'asin ya aka yi, tunda dai kuɗin Najeriya ba na gyatumarsa ba ne, kuɗin talakawan ƙasa ne, aiki aka ɗauke shi ake biyan shi. Don haka in dai ba wasu ne suka ci kuɗin suka ɗora shi akan abin da zai yi ba, to ya kamata a gurfanar da shi ya faɗi yaya aka yi aka haihu a ragaya. Kuɗin ƙasanmu ne, domin mu ake wa aiki da su. Ta yaya za a jefa mutane cikin fatara da talauci? Ana kashe kuɗaɗe masu yawan gaske da sunan talaka, amma kullum talakan ƙara shiga masifa yake. Babu wani abu da za ka taɓa ka samu sauƙi, tun daga kan harkar abinci, tsaro da shauran abubuwan more rayuwa. Lallai lokaci ya yi da ya kamata mu farka, mu bibiyi ba'asin abin da yake wakana. Don wallahi ko an sake zaɓen wasu maciya amanar dai za a sake zaɓa in dai ba a yi wa tufkar hanci ba. Insha Allahu idan wannan saƙon ya je inda muke son ya je, muna jiran ba'asi, domin nima daga yau na bi sahun Gudaji Kazaure. In kun ce shi ɗan siyasa ne don kujerarsa yake magana, ni kuma sai na ga wani shegen ɗan siyasa a jiha ko a ƙasa da zai ce na ci ₦5 ɗinsa ko ina da wata alaƙa da shi ta siyasa da zan ba shi kariya kan haƙƙin talaka. Allah ya sa mu ga alkhairi, Allah ya ɗaga Najeriya.